يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Ramadan, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 67 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan masallaci na mai albarka na Darul Hadithin Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun kuma shine Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Kuma ana jin mu ne kamar faɗa daga nan Darul Hadis, wadda ita Darul Hadis Malam Albani ya gina ta ne kaɗai dan da a wasa, da fatan Allah da nufi ya shige mana gaba ya samu ƙare lafiya. A je muna cikin tafsiri ne kan ayoyi da muka karanta tun daga kan aya ta 9 zuwa aya ta 16, inda muka zo mana bayani inda Allah ke cewa Annabi Musa wa anakhtartuka fastami' lima yuha, wa nakhtartuka fastami' lima yuha. Allah ya ce wa Annabi Musa cewa ni na zaɓe ka cikin bayina, don haka ka saurara ga abin da nake maka wahayi ka ji shi. A jiya muka yi bayani cewa akwai bambanci tsakanin as-sama'u da istima'u. As-sam'u kawai da kaji, as-sama'u kawai ji shi kenan mujarradi, ko da kana wasa ji ne. Amma istima'u baya yiwa sai an ba da ji da ido da hankali da zuciya gaba ɗaya, sai mutum ya ba da kan shi ake cewa istima. To irin wannan sauraron na biyu shine ake so mutum ya ringa yi wa Alƙur'ani, shine ake so mutum ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A bisa wannan ne al-Imam Ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala yake cewa duk mai neman ilimi ga matakan samun ilimi. Mataki na farko shine al-istima. Kowane ilimi ne wannan, ba wai ana maki ilmin kitabi wa sunna kaɗai ba, duk ilimin da yake sama to wannan su ne matakai. Amma ilimin kitabi wa sunna a haqqu bi hadha, shine ana so na farko ka ba da kunnanka da hankalinka gaba ɗaya sanda ake karatu. Wani na taimakawa wajen fahimta. To daga nan hakan ke haifar da kyakkyawar fahimta ga abin da ake karantawa. Daga nan ka fahimta abin da ake so shine alhibz, ka haddace abin da aka karanta, wanda wannan shine rauni a wannan zamanin.
Mai yiwa saboda samuwar kwamfuta da wayoyi ga sanan, mutum na ganin duk sanda ke buƙatar kaza kawai zai zuƙa farfafar ya bubbuga. Amma magana gaskiya ko ilimi musamman na addini sai an haddace shi, shine magana gaskiya. Ilimin addini ba, domin ilimin boko ya taƙaita akan kwamfuta da system, shi ma akwai naƙasu. Amma ilimin addini shi ko da shi yana tare da kai ne. Akwai lokacin da ba buƙatar mu ji fata tana kanmu ne? Eh, ka ce to tunda dai ai an asuba sai azhar kuma zan karanta, in ta dan ɓace lokacin azhar ta dawo babu laifi, akwai? Aka ga ba zai yiwu ba. To akwai lokacin da kake ganin cewa zai kamanta da farallan sallah ko musaban alwala ko sauransu. A shi ilimin addini ana so a haddace shi ne jama'a. Wannan rauni ya shafi al'umma mu na hadda, na raunin hadda ilimomi, to matsala ne gaskiya. Amma alhamdulillah wannan al'umma Allah ya tsare ta har abada, ko in ce har ya yau da ake magana akwai waɗanda suke haddace da wannan ilmomi na alkitabu wa sunna. Har yanzu Allah ya azurta mu da wannan arzikin a nan Najeriya, a ƙasar Nijar, a Mauritania, a ko ina ka je zaka samu waɗanda sun haddace Ƙur'ani gaba ɗaya. Baicin haka ko wanda sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka kutubu sitta ɗin da ake da su, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, duk sun haddace shi alhamdulillah. Kai tun ana samun manya suna hadda, an samu yara ma suna hadda yanzu. Amma abin ka duba shi ratio ɗin shine yayi kaɗan. Ina fata an fahimci wannan abun. A cikin wannan ƙasar daga yanzu da wanda Allah ba wannan baiwa akwai Sheikh Mala Alkasim Hotoro. Allah sauƙaƙe mai karatun nan, duk abin da yake yi kawai daga kuma na tambaye shi cewa wallahi ba wai wata baiwa ce ta kaɗai ba, dagewa yi. Eh, dagewa. Kullum ido na kan littafi, kyar ana karanta a maimaita. Akwai lokacin da kutubu sitta kusan duk wata uku sai ya sauke su. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. A kasan ku dole karatu zai zauna. To fa sai an wahala bayan Allah. Kuna jina musamman ɗalibai. Kuma ku mata a daina kashe muku zuciya cewa ba za ku yi karatu ba, ba ku zama malamai ba. Wannan abu yana ƙona mun rai. Wata yarinya kwanaki can ta zo nan waje na tana tambaya ta wata matsala kan matsalar durƙuso a gaida mutum. An zo malamin ya ce masu wai dole su ringa durƙusa suna gaishe shi a wata makaranta ce secondary school. Ta ce babu kyau. Aka fara musu, ta kawo 'yan dalilan da take da su. Yarinya ce budurwa. Ya ce bata isa ba, ai wannan sai dai kawo ta kawo mai a rubuce. Na zo na haɗa su da Abdulin ya rubuta masa kaza da kaza. Da ta kai dalilan aka ga bayar da za da su, aka ce mata to ke wannan abin ya fi ƙarfinki. To kaji ko wannan ta ƙona mure wannan magana, wai wannan abin ya fi ƙarfinta, ta bar rikicin malamai da malamai, ita kawai an ce ta yi ta yi. To kaga wannan ai madan a ce ka wannan yarinya tana da talent, tana da zeal, tana da kaza, bari a developing din tunaninta. A wai ta zauna kawai shirif. In an ce zauna nan ta zauna, tashi ta zauna, ta tashi. Saboda ilimin addini. Amma da sciences ne ta zo tana wannan ƙoƙarin, ai da ka ji har kyauta an bata. A ce she is very brilliant, she is courageous. Ko ba haka ba ne ba? Amma hadisai fa da hadda tafsirin ce mata ababuwanta. Kai, wannan malami kamata a zabga mai mari wallahi. A dismissing din shi daga makaranta, ce fita ba buƙatar ka. Ba kuma ce wani abu, mata suna zama malamai tun a da har yanzu. Da haka ke ma kina ƴar sauran ki za ki zama malamar hadisi ko malamar tafsiri ko malamar Qur'ani, kuma za ku iya da goyonki da ƴaƴanki kuma ana yi. Ba wanda ce ba zai yiwu ba, sai dai kawai ba a sa a zuciya ba ne. Allah samu dace. Da haka hadda, musamman ku mata bayan Allah da Allah ya sauƙaƙe muku hadda da multiple activities kuna iya yin shi. Tana hadda, tana wanke-wanke, ta ɗora girki, duk Allah ya sauƙaƙe mace irin wannan abu. Namiji ne bai da dama yi wannan abubuwa ɗin. Allah samu dace. To abu na gaba bayan samu an haddace, malai ce sai aiki da ilimin. Kun ga ilimin boko ba dole ba ne aiki da shi, amma ilimin addini wajibi ne in kin sani ki aiki da shi. Kin zo kin ji an ce wajibi ne a ringa gaskiya, Kin karanta innal sidiqa yahdi ila albirri wa innal birra yahdi wa iyyakum wal kadhib wa innahu yahdi ila an-nar ila al-fujur wannan fujur yahdi ila an-nar. Sai ke ce to daga yau na daina ƙarya, daga yau duk abin da zan faɗa ko zan aikata sai gaskiya. To wannan kin ilimi kenan, shine aiki da karatun da aka karanta. Sannan malam ke cewa abu na gaba shine fa'iza to malam sun man nashar, in kuma mutum ya samu wannan sai kuma karantarwa din, dan abin da kike da shi ki ringa ba waɗanda ba su da wannan. Domin duk yanda kike inda kina zuwa makaranta sai kin samu abin da wani bai da shi. To zai ki fara ka ko dan kan ƴaƴanki ne da kannanki, ai kya iya, in baki da ƴaƴa kina da kannai, ko a firar ku ta ƴan mata ko kuma ta mutanen gida dai kya dan gajefa hadisan nan. To an malam ke cewa shine duk wanda ya samu wannan, ina fatan fahimci wannan abin, ya saura Qur'ani da irin wannan matakai da aka lissafa, to babu shakka Allah zai mai baiwar ilimi, Allah kuma zai fahimtar shi Qur'ani da hadisi, sannan Allah zai sa mai haske a zuciya. To daga lokacin da Allah ya sa maki haske a zuciya, haske na ilimi, to kin gama morewa wallahi. Domin a lokacin sai Allah ya sa maki duk inda gaskiya take zaki iya ganin ta, duk inda ƙarya ke zaki iya ganin shi, zaki ganin ƙarya, zaki iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Shine Allah ke cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan tufarriquna bihi bainal haqqi wa yukaffir ankum sayyi'atikum. In kika ji tsoron Allah kika samu, sai Allah ya sa maki wani element a jikinki wanda zaki iya ganin gaskiya ki fahimce ta, ki ganin ƙarya. Ko akwai lokacin da za a baje maki a cakuɗa ƙarya da gaskiyar ma, ƙarya kina kallon ta ko ba ki ma da dalilin ƙaryata ta, amma za ki ji wannan element ɗin ya dake ki, kai ba ki dai tsada kaza ba, ba ki tsada wannan an ba tukuna, amma a je a bincika, kuma ƙarshen talla ana bincika sai an gane ba daidai ba ne wannan abin. To amma tsoron Allah ke kai ga haka ɗin. To Allah azurta mu da ilimi mai amfani da kuma aiki da amfani da ilimi ɗin. To kun fahimta ko? Allah ya ce ana akhtartuka fastami la yuha innani ana Allah la ilaha illa ana. Allah ce lalle ni ne Allah madaukakin sarki, ba abota bisa shata sai ni. Wa aqimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah saboda ambatona. Me ma'ana tsaye da sallah li dhikri, tsaye da sallah saboda ambatona? Na'am, idan mutum ya tashi yin sallah ai yana ambatan Allah ne, kamar da muka faɗa, almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne, yana ambatan Allah Maɗaukakin sarki ne a cikin wannan sallah ɗin tashi. Sannan wasu malaman sun fassara shi almusalla ma'ana cewa kimi salata li zikiri, cewa ma'anar shi shine idan mutum ya yi bacci ko ya manta da sallah sanda ya tuna, to ya ma zai yi wannan sallah ɗin, kamar da ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, cewa annabi ya ce duk wanda ya bacci ya manta ko ya manta da sallah, to da ya tuna ya wannan sallah, ba ta wani lokaci in ba wannan ba. Saboda haka bacci ko mantuwa da sallah wani abu ne da ka iya faruwa ɗan adam, kuma ba raunin imani ba ne. Ina fata kun fahimta. Saboda manzon Allah da sabansa sun taɓa shagaluwa, sallar la'asar tafi kowace daɗi a wajensu masu kamanta da ita, ana ƙoƙarin faɗa da kafare lokacin. Sai Umar ne ma ya faɗaka daga baya, ya Rasulullah, ni fa ban yi sallar la'asar ba fa, ban ma iya ta ba sai da rana ta kusa faɗuwa. Sai da ce ni ma ban yi wani bai sannan bayan rana ta faɗa ka zo aka sallar la'asar. To tana iya mutum ya manta da sallah, wallahi Allah shi ne san dalilin sama mutum zai haka din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Sauran hukunce hukuncen tunawa da sallah din kuma suna da yawa, sai an je littafin fiqhu nan za a ga wannan abuwa insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Wa aqimi salata li dhikri, sai Allah ce mani inna sa'ata ko atiyatun, lalle as-sa'a tashin kiyama atiyatun, wato wani abu ne wanda yana nan zakewa. Atiya, tashin kiyama mai zuwa. Abinda ake nufi as-sa'ata a nan wajen shine lokacin da wannan duniya za ta tashi gaba ɗaya, ba kiyama lokacin da za a tsaya a gaban Ubangiji ba. Yawmul qiyama shine ranar da za mu tsayu gaban Ubangiji.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu dace. As-sa'a kuma shine ranar da za a tashi duniya kowa ya mutu, har mala'iku duka, sai zama ba wanda ya rage sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali ko kuma dhil jalali wal ikram. Inna sa'ata atiya, lalle tashin kiyama mai zuwa ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To shi za ta zo? Shine kafirai kala biyu. Yahudu sukan tambayi manzon Allah cewa wai kai kana tashin kiyama nan yaushe ne? Suna fasa ne domin su sun san Allah. Ina fatan fahimta. Allah ya ba su ilimi, Yahudu Nasara, amma saboda ta'annuci sukan tambayi manzon Allah cewa to ka ce za ta shi kiyama, yaushe ne wannan abin da kake mana ƙauri? Mata hadal wa'du in kuntum sadiqina. Wannan alƙawarin cewa za ta tashin kiyama, in an tashi kuma a sakan kawo mutanen kirki da abin kirki, na banza da abin banza, yaushe ne za a yi wurin tashin kiyama din? Sukan ce Allah haka, sukan ce manzon Allah haka. Qurayshawa ma kafirai suka wa manzon Allah wannan tambaya ta ƙure. Su Qurayshawa saboda zamani ya tsawo da lalacewa sun maka su gida biyu ne. Akwai wanda suke cewa ma ba wani tashin kiyama, ƙarya ne, in an mutu an mutu kenan, murmus ba tashi. Kun fahimci wannan abun ko? To akwai kuma suke ganin za a yi tashin kiyama ɗin a cikin su, ɗan tsiraru ne kaɗan daga cikin su. Ina fatan fahimta. To duka sukan zo su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game tashin kiyama. Yas'aluka nasu anis sa'a. Mutane kan zo su tambaye ka yaushe ne, wace rana, a wani lokaci za a tashin kiyama. Kun fahimta? Sai Allah ce da su mene? Qul inna ma ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata, ka ko arab kenan, wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Allah ya ce ka ce masu ilmin tashin kiyama ranar da za a yi, duk duniya ba wanda ya san wannan ranar. Ilmuha inda Allah. Amma sai Allah ce shi wa ma yudrika la'alla sa'ata qariba, wa ya san da kai ko kuma tashin kiyama ma ya kusa? Da kamata yayi mai tambayar da kiyama ya tambayi yaya za a kasance na alkiyama din, domin wani abu ne la mahalata, kamar da Allah ba rasul arafi yas'aluka nasu anis sa'a ko qul inna ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagta wa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul inma inda Allah, zuwa ƙarshen aya din. Sukan tambayi manzon Allah kuma hawaye a tashin kiyama. Yas'alunaka anis sa'a, suna tambaye ka wace rana za tashin kiyama. Allah ce mene? Qul inna ilmuha inda rabbi, ilmin wace rana ce za a yi tashin kiyama yana wajen Ubangiji na. Yace la yujalliha li waqtiha illa hu, ba wanda isa ya bayyanar da lokacin tashin kiyama din sai Allah shi kadai. Allah ce thaqulat fis samawati wal ardi, sanin wannan ranar yayi nauyi a waɗanda ke sama da wanda ke ƙasa. Ko mala'ika Jibril, kaga dai kusanci na Allah da mala'ika Jibrilu, idan Allah zai aiko annabi, mala'ika Jibril ake cewa ka je ka ce annabi kaza, ko shine ɗan sako. Ko a cikin mala'iku ma, mala'iku suna mai da'a, shine gaba, shine oga gaba ɗaya. Amma Allah bai san ranar alkiyama ba. Saqulat fis samawati wal ardi, amma sai Allah ce la ta'tikum illa baktatan, kiyama ba za ta zo muku sai abke, ba ku tsammani, unexpected, ba ku tsammani, kawai za ku ji mene? Kwatsam kawai ta zo ta mutane, kowa sai mutu a wannan ranar. Wa yas'alunaka annaka hafiyu anha, suna tambayar ka kamar so kake ma ai maka tambayar, kaman ka matsa ne a tambayar ka baka amsa din, ko kaman kana da ilimin abin. Allah yake ce a'a, kai ma baka da ilimin wannan, ilimin yana wajen Ubangiji ne. Don haka radda za a yi tashin kiyama, kuna ji na bayan Allah, to ranan nan ba wanda ya san wace ce ranan nan. Duk wani predicting da zaka ji ana faɗa, Turawa suna wannan abun, a ce 2020 kaza, suna gan shi ne za tashin kiyama, 2030 kaza, duk sun gama predict ɗin, kuma ranakun sun wuce ba kiyama ba. Amma musan da suke faɗa ko Mu musulmi mun san ƙarya ne. Kun san dalili? Ai kuma kuna da dalili. Shine Allah ya ba da labari, ko ce manzon Allah ya ba da labarin wasu alamomi da za su zo kafin tashin kiyama din. Daga ciki akwai ƙanana, akwai manyan alamun tashin kiyama. Mun san su ƙanana ga sanan da yawa sun zo, akwai manya-manya waɗanda idan suka fara zuwa, daga wannan ta zo sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan, daga nan kuma an gama kenan. Daga cikin akwai mene? Nuzuli Isa, akwai sauka Annabi Isa, akwai zuwan Dajjal, akwai zuwan Yajuju da Majuju, akwai dabatul ardi, sannan wani hayaki, sannan kuma daga nan ko da a kira tashin kiyama zai iya zuwa a lokacin. To ko ɗaya bai zo ba, ko kuma tura kun ce ranar kaza za a yi. To Allah ya ce mana ba wanda ya san ranar. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka ba kowane ilimi ne wai an ce gashi ya zo a science ko an lissa ko bature ya zo ake ansa ba, sai an auna shi da ma'auni na hadisai da ma'aunoni na Alƙur'anin Allah Maɗaukakin Sarki. Jama'a, mu musulmi ko muna da ma'aunin auna kowace magana ne. Ya kamata ku sauna abin. Duk yadda mutum aka ce professor ne emeritus a kaza, ya ƙware a kaza, duk iya magana sai mun auna ta da wani abubuwan. Qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihin. To da nan muke gane nauyin maganar ko rashin nauyinta. Allah sa jama'a kun fahimci wannan abun. To duk ba wannan ba, shin da suke tambayar kiyama, me fa'idar tambayar? Shine wani sahabi ya zo tambayar manzon Allah mata sa'a, ya Rasulullah, wace rana za tashin kiyama? Me ana ce da shi? A ce annabi ya ce me ka tattalan mata? Yanzu ke ma sanin ranar kiyama ba shi ranar da za tashin duniya ba shine a gaban ki ba, amma mai mutum ya tattala shine abin da ya kamata mutum ya tunani. Da haka a waccan suwa suratul Ahzab sai Allah cike musu da ita cewa ai yasalunaka anis sa'ati, yasalunaka yas'aluka nasu anis sa'a, qul ilmuha inda rabbi, ko inda Allah ne ko inda rabbi? Inda Allah. Wa ma yadrika la'alla sa'ata takunu qariba. Sai Allah ce mini yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasul wa qalu madha inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil rabbana atihim dhi'fayn min al-'adabi wal anhum la'anan kabira. Shine Allah na to ai matsalar kiyama ba shine ka san matsayinka, shine matsayin abin da ake buƙata. Domin wanda bai imani da kiyama ba, abin da ya faru kiyama shine zai koma da na sani. Allah ce za a ringa juya fasakunsu a cikin gidan wuta, sai kai suna kuka, suna ihu, suna cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasul. Sai ce wayyo, ina ma da sun ba Allah da manzan Allah. Sai ce sai kuma suna zargin cewa ai ogogi, manyan malamai, manyan shehunne suka karkatar da su. Sai su kuma suna cewa Allah ka ninka wa shugabannin nan azaba. Ba nan muna ga maka ka bi sunna ba, muna cewa ka yi tauhidi, kana cewa Shehu Inyasi ya ce, Shehu Tijjani ce. Wallahi za ku tsine juna a gaban Ubangiji a wutar jahannama. Sai kun tsine juna a gaban a wutar jahannama. Ana ga maka ga abin da Allah ke cewa, ga abin da Allah ke so, kai kuma kana cewa Shehu ya ce kaza. An ce maka Allah ke da sammai da ƙasa, Allah ke da aljanna, Allah ke da wuta, Allah ke gafara, ka ce Shehu ma yana yi. To je ka riƙe Shehu, je ka ta riƙe shi. Ina ba ta fahimta. Tsine juna Qur'an kiyama. Ittabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'a bihim asbab fa qalu anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Arab kuma Allah yake ga kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha taraku fiha jami'an qalat ulahum li ukhrahum rabbana ha'ula'i ko adalluna sabila fa'atim du'ifaini min al'azabi. Ko ranar kiyama duk wanda ka bi, ku ji ni da kyau, kowaye idan ka bi shi ka saba umarnin Allah ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ku je alkiyama tsine juna za ku yi, ko ba zai tsina maka komai ba, ba zai amfana kai komai ba. Ku ji wannan magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ina maka ga idan aka je lahira Shehu Inyasi ta kan shi yake wallahi.
Shehu Tijjani ta kan shi yake, na rantse muku da Allah, ku ji wannan magana. Allah ne faɗa cikin suratul Qur'ani gashi nan, Annabi faɗa cikin hadisai. Wayin Yasi, wayin Tijjani, su wayan nan mutanen kawai wasu mutane 'yan Morocco da 'yan nan wajen 'yan Senegal, kawai zama wasu alloli ana bauta masu ba Allah ba. A ce ba za a faɗa ba kuma wai duk musulmai ne, ƙarya ne. Musulmai suna suka kaɗaita Allah shi kaɗai, suka bauta mai shi kaɗai. Amma ka bauta wa Allah, ka bauta wani, kai ba musulmi ba ne. Kai ba musulmi ba ne, ka bauta Allah, ka bauta wani. Wallahi ka saki Shehu ka kama Allah. Kuma Allah ya yi bayani gani a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah, kuma tafsirai kaf muna nan da su, hadisan manzon Allah kaf Allah ya tsare ba su suna nan. In an je ranar kiyama jama'a, Allah ke cewa ke baban yau mai ƙumu ruhu wal mala'ikatu, sai Allah ce mene? Saffan la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Ranar kiyama za a tashi mutane, Allah ya ce ba wanda ya isa yayi magana sai wanda Allah ya bashi izini, kuma in yi maganar ya zama ta ya zai faɗi daidai, ko kuma tun a nan duniya ya faɗi kalamu sab, sannan Allah ba shi zai magana. Annabi ko yake cewa ranar alkiyama, hadisin da Imam Bukhari ke ya rawaito cewa idan aka yi tashin alkiyama, mutane za su tsaya filin kiyama tsaye, kowa da nauyin da ya ɗauko kansa. Ina fata kun fahimta. Sai an daɗe, an daɗe can an nemi alfarma, shine Allah ce kowa ya bi wanda ke bautawa, duk masu bin wanda ake bautawa kaza da kaza. To in aka ce a nemo mafita ma a filin kiyama, annabi yake cewa wa kalamun rusul yawma idin Allahumma sallim sallim. Annabawa tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa kan Annabi Isa gaba ɗaya ba mai iya magana ran alkiyama. Annabi ya faɗa hadisi ingantacce bai ce duk za a je wajen su, za a je wajen Annabi Ibrahim a ce kai ne baban annabawa, kai ne Allah ya kaza kaza, kai za a je wajen Adam na farko kenan ko, a ce da shi kai ne baban annabawa, kai ne kaza da kaza, ka roƙa, kai ne Allah ya kwaɓa da hannun shi, roƙa mana Allah. Mai Adam zai ce? Ya ce ni Allahumma sallim sallim, kurfa mun asiri. Jama'a kuna ji na? Mai annabi Adam zai ce? Allah ka rufa mun asiri, ku rufa mun asiri, ni ban da ikon magana, marmaza ku bar wajen nan. Ba ganin Allah ce kan ci itaciya na ci, ya ce kaza, ni ba zan yi magana ba, da wata fuska ma zan kalli Allah. A amma ku je wajen Nuhu. Ina fatan fahimta, shi ne annabin da ya shekara 1000 yana wa'azi. Ai ko ka san 1000 ai ba wasa ba. In aka je wajen shiri Nuhu, kai ne farkon manzo, kai ne kaza, kai ne kaza, ka roƙa mana. Sai ce ni ku rufa mun asiri, ka ku ja mun. Annabi Nuhu fa, kar ku ja mun, ba ku gan na ce kaza ne addu'a an halakar da duniya, to da ne kaza kaza kaza. Amma ku je wajen Ibrahim, shine Khalilullah. Idan muka tafi wajen Ibrahim ri, sai Ibrahim ce shi ma shi bai da ikon magana, Allahumma sallim sallim. Wallahi ku tafi, ni na a duniya na wani abu mai kama da ƙarya guda uku, fara uku kawai fa. Ta Allah rufa asiri. Sai ya ce a tafi wajen wa? A je wajen Musa. In aka je wajen Musa ce shi ma ba zai iya ba. Tab, ni ina nake da ikon magana yau, ba zan iya komai ba. Ko ta wajen Annabi Isa, shine Allah ya halatta ta hanyar karama da mu'ujiza. In aka je wajen Annabi Isa ce ni ban ce kowa bauta mu, amma mutane sun bauta mun, to zan yi magana gaban Allah? Ba zan iya ba, sai dai ku ji wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine dan gatan Allah, shine kaza, shine kaza, shine sai a lokacin sai a ɗunguma sai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A je a ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, kai ne Allah ya ce kaza kaza da kaza, a jinjina mashi, ka roƙa mana Allah a san halin da ake ciki yanzu, domin tsayuwar kiyama ta damu kowa. Tun baka san abin da kake, baka san me matsayin ka ba tukuna. Annabi shine zai ce to ai wannan matsayin na damar a yi magana ma a filin kiyama ni kaɗai Allah ya ba. Ina fatan fahimta. Da Allah ina Inyasi, ina Tijani, To nan an yaudare ki, an ce miki wai ai wa'annan wale ne za su cece ki ranar kiyama, ba matsala an ka riƙe su. Wa ke maganar su? A lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma zai je mene? Zai gurfana gaban Allah. Shi ma fa Annabi Muhammad, ku ji fa, a ranar ba zai ce ne a to shikenan jama'a, tun da kun zo wajen mu ne manya, an gama. Ba haka yake ba fa. Zuwa zai faɗi gaban Allah, yayi sujuda, yana kirari wa Allah, yana kambama Allah, yana jinjina ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ƙyale shi. Kai, kiyama basifa ce fa. Sai yayi yayi yayi, sannan can idan Allah ga sai ce ya Muhammad, irfa ra'sak, yanzu daga kanka. Bai sai daga kanshi a lokacin Allah bai ce daga ba. Kuna sanin waye Allah, me kiyama kuwa? Kun san mutane matsayin mutum kuwa? Sannan sai Allah ce to me kake so? Tambayi a baka, roƙi alfarma a maka, kai nemi alfarma. Sai Allah, annabi sai ce to Allah ai hisabi ko ba san matsayinsa. To a lokaci ne za a kawo mu aune a kakkafa, wance ya zo a sa miki a mizani, a ɗauke ki a ɗora akan mizani, a ɗauki aikin ki na alheri a ɗora, a ɗauki aikin ki na banza a ɗora. Sai ce to wannan 1 plus 1 kaza kaza, ce to kuma nan ashabul yamini kenan. Ke kun wacce fa kin tsula tsiya a duniya, an maki wazi kin ƙiji, an ce ki daina kaza kin ƙiji, kin ce daga duniya sai Kaduna, an yi kaza kin ce ai aljanna ta mai rabo ce. Kun san mutane suna faɗa wani abu, ai mutum wa'azi sai ce aljanna ta mai rabo ce. Wanda ma saboda wanda je Islamiyya kuma sai ce ai wance attakawa hahuna. Kin ƙiji ko? To za a auna ki, auna aikin ki. In baki gane ba sai a ce to ke wannan lissafi ya kare a sahabin shimali. To abinda muke magana a nan wajen shine game da kiyama. Na farko, ban da san lokacin da yake tashin kiyama. Kun bace wani abun ko? Ta fi ƙarfin sanin kowa. Sannan idan an yi tashin kiyamar ma, me ka shirya shine magana da muke yi. Kakka riƙe kowa sai Allah, domin wanda duk za ka riƙe ɗin nan, wallahi ibadun amsalukum, ji Allah. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalakum. Wanda kuke dubotowa wanda ba Allah, kuke roƙon su ba Allah ba, irin ku ne, bayi mutane ne. Haka ibadun Allah ce fad'un, ku kira su muji, falyastajibu lakum. Ku kira za su amsa maku? Ba sa yi amsawa. Ku mu abu ba a roƙon kowa sai Allah. Har Annabi Muhammad ba a roƙon shi, ballantana wani in yasu ko Tijjani. Allah kaɗai ke roƙo. Na ba ta fahimta. Wani zindiki sai ce miki aga shi kin roƙi wannan hajiya da Allah ba ni kaza. Ai ba wannan ba ma mai musun wannan magana cewa an ce wannan an ce roƙo ne. Amma ka ce yanzu hajiya wance ke ɗauke mu rashin lafiya da nake fama da shi, za ki roƙi wata taimaki haka? To duk wanda ya roƙi wani irin wannan buƙata ya zama mushriki. Amma za ki cewa Allah ka yi min damuwar da nake ciki. To in ka roƙi wani irin wannan abin ka zama mushriki, kafiri. Gawa kun fahimta ko? To Allah ya ce akadu ukhfiya, ita wannan kiyama da ake ta magana akan ta, akadu ukhfiya, ina gab da in bayyanar da ita. Litujza kullu nafsin bima tas'a, don ai sakamako ga kowanne rai ga abin da ya ƙoƙari aikin da kai, shine as-sa'i, abin da kai struggle wajen yin sa. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba kada ya kange ka. Ina fatan fahimta. Cikin kafarai da kuma ideologist, ideyoyi da ake zuwa da sunan duniya, kada su kange ka. A kullun ka zama kana struggling saboda wannan rana din in an tashi kiyama. Wata ba hawa kuma ya zama yana biye masan zuciyarsa, fatar da sai ka halaka. Idan ya zama ka biye waɗanda ba su yadda ba, kai ma za ka ƙarshe sai ka zama ne su sun halaka, kai ma ka halaka. Amma alhamdulillah, cikin al'ummar musulmi yanzu da wahala ka samu mutum musulmi da yake bai yarda da tashin alkiyama ba, sai dai da dawo da ke wato juz'iyan kaga mutum yana wani aiki wanda bai dace tashin kiyama din ba. Allah kiyaye. Za mu tashi wa matilka biya minika ya Musa. Yanzu wani episode kenan na tarihin Annabi Musa. Na bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء، تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Na'am. To Allah ya ba mu labari kuma yanzu ba Allah ya kira Musa ce ya Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana ba. To da aka kira Annabi Musa yanzu ya natsu, ya san da wa yake magana, ya san da Allah yake magana. To Allah zai wani abu da kamar da kuke ce da shi workshop a yanzu. Idan mutum za a tura shi, akan tura mutane ma'aikata zuwa workshop, je ka koyi wani aiki. Kwamfuta ta zo kai baka iya ba, kuma kai sakatare ne, sai a ce to ka je kai train na kwamfuta, sai a koya maka Excel wane ne a koya maka ko don kaka zo kasa aiki da kyau. To wannan za a ba Annabi Musa wani abu zai ƙara tabbatar da shi annabi ne, sannan kuma yadda zai tunkari waɗanda zai je wa'azi ɗin, yadda zai tunkare su da kuma salo-salo da zai iya fuskanta a wajensu ɗin. Shine sai Allah ya kalli Annabi Musa a lokacin akwai sanda a hannunsa, sai Allah ya ce da shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya kai Musa menene wannan a hannunka? Kuna ganin Allah bai san sanda ba ne? Ya sani, amma me yake so ya faɗa? Yana so ya bashi wani darasi ne a wannan sanda ɗin, mai wa ƙarin ilimi akan abin da Musa bai sani ba. Sai ya ce, ƙala sai ya ce hiya asaya, ai wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogara, ina jingina a kanta. Atawakku yakan ɗan dogara wani lokaci in ya gaji, ina fatan fahimta. Wa ahushu biha ala ganami, sannan ina kakkaɓowa busashe na dabbobi na ganye da su. Idan aka je za ga bafulatin lokaci yana riƙe sanda haka, sai ya sa ya bugi bireshi haka, sai ganyayyaki su faɗo saboda shanu su ci ko. To Annabi Musa ya ce a hushu biha, ina kaɗo ganye da wannan sandatawa ga dabbobi na. Kaga ishara dama can mun ce muku ya taho da ƴan dabbobin shi daga Madiyana ko. To wannan aya ta muka ce ya taho da dabbobi, don ga ta nan ya zo ya ce wa aushi biya ala ganami. Sai ya ce wa laifiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu buƙatu na daban da ita wannan sanda ɗin. Wa biha ma'aribu, ma'arib jami ne ma'arubatin, shine buƙata, haja. Ina da wasu buƙatu nake da su wannan sanda, amma da yanzu na faɗi wannan. Shine malamai suka ce Annabi Musa a nan wajen ɗayan biyu, ko dai yayi bayan da ake cewa ya fanci Allah na tambayi shi ne ya faɗi amfanin wannan sanda a wajen shi. Shi ya faɗi manya-manya, shine dogaro da ita in ya gaji ko in yana tafiya, kakkaɓo da ganye, sannan akwai waɗansu da yawa. Wasu suka ce Annabi Musa a nan wajen tun da ya ji magana Allah ne sai ji zaƙi da daɗi, bai so zancen ya yanke tsakanin shi da Allah. Da kamata sai ce hiya asa, wannan sanda ce, sai ya shiru. Amma kuma yana so ya ci gaba da magana da Allah. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawwa, kamar yadda 'yan mata da samari suke yi, in ana ɗan taɗi mun tana son sauri, ta ganin za a yanke magana, ta ɗan jawo wata magana kuma a ɗan ci gaba, ana ɗan jawo wata magana, ba a so a yanke. Masoya suna haka ko? Yawwa. To Annabi Musa ya ji magana Allah, kaga abin ya so magana ta yanke ba, shine sai ci gaba da wannan dogon zancen ɗin. Haka suka ce. Amma wasu na cewa wato irin bayani kamar da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ruwan teku cewa yaya ruwan teku ya ce, tsarki ne ko mara tsarki? Sai annabi ce na huwa dahuru ma'uhu, sai ya ƙara ko da mene, alhillu maitatuhu. Kaga ba tambaye shi hukuncin mushen ciki ba, amma ya kawo da shi. Zance yana iya kama mutum haka ba laifi ba ne, sai dai in dai da da buƙata Mutum zai haka. Allah sa mu dace. Sanda kamar da guji ta ɗin nan, malamai sun ce tana da fa'idoji da yawa ita sanda. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Sun ce wato tana da fa'idoji da yawa a addinance. In za ku tuna, Bukhari sai rawaito hadisi, annabi in zai sa lokacin yakan sa mene? Kafa sanda ta zama shi sutura. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan sanda aba kiwo ce. Sannan sanda kuma mecece? Aba kare kai. Idan wani tun kawo ka da takobi, kana da sanda, ba ka ji tsoro sosai ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Da dai amfani da wasu, har wasu ka kawo cewa ai sallar Juma'a ma sai an sa sanda. Shi yasa da yawa masallaci Juma'a za ka sai da mene? Limaman da sanda suke riƙewa. A wannan in buƙata ta kama ne. Idan babu buƙatar riƙe sanda din, ba dole ba ne riƙe sanda. Kai kuma dan salafiya, kaka ga wani ya riƙe sanda ka ce menene. A da dalilai da yawa da malamai suka kawo na riƙe sanda din, amma ba wani hadisi karara da ya ce lallai sai a riƙe sanda ko shar'i ne riƙe sanda a cikin huɗu ba. Annabi ya riƙe sanda ne sanda buƙata ta kama. Yanzu mutum ya kama sai ya riƙe sanda. Akwai hadisai da suka zo game da sanda cewa ai hamlul asa sunnatun min sunanil anbiya, amma ba su inganta ba. Cewa riƙe sanda sunna ce sunnonin annabawa, wanda ba su inganta ba. Amma dan bukatu mutum ya riƙe ta babu laifi, musamman da suke rayuwa a daji, masu raya ƙauye. Kaga Fulatani zai kiwo, yana yawo a zaga, yana dan hutawa da ita. Wannan da kake sawa a baya ɗin nan, ai dan hutu ne ake da ita. Ina fatan fahimta. Idan ya karo da maciji, zai kaga ya si artabu da sandan na, ita ce makamin nashi. Yau da haka in ga mutum ya riƙe babu laifi in buƙata ta kama. Allah samu dace. Na'am. To yanzu Musa ya ba da amsa, sai Allah ce da shi to alqala alqiha ya Musa. Allah ce to yanzu Musa, bari mu baka ƙarin darasi akan amfanin sandan nan. Kai jifa da sandar haka. Ba Allah bai ce ajiye ta ba. Allah sai ce mene? Alqiha, jefa ta. Saboda wataƙila inda ya aje ta a kusa, abin da ya faru, gudun da Annabi Musa zai dace ya fi haka wataƙila. Sai Annabi Musa sai kama sandar, sai ya wurga ta haka. Falqaha, Annabi Musa sai ya jifa da sandar. Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga sandar ta juye kawai ta zama wani katon kumurci, hayya, kamar da Allah faɗa su'banu mubin a wata ayar, cewa ta zama su'ban, wani kumurcin maciji narke ke kato gashi nan, mubin a fili, tas'a kuma tana ta tafiya, macijin yana ta yau. Ina cewa nakan tas'a da Larabci maciji mace ce, amma da Hausa maciji menene? Namiji ne. Kawai sai maciji ne fara yawo sulu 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 haka kawai da tafiya, katon maciji fa haka baki sutub. Sai kawai in ya tadda abu macijin kawai sai haɗi, in ya tadda abu kawai sai ya haɗi, kuma in ya haɗiye kawai ba wani abu da ke canzawa. Annabi Musa da ya ga haka mala walla mudbiran wallam yu'aqibi. Musa sai juya a guje mala, kowa bai yi ba. Ina fatan fahimta. A ko ke ce fa jama'a, kada iya da sanda kawai a ce jiba, kana jiba ga ta zama irin na macijin, ka san ko zai yi kanka za ka tsoro a lokacin halas ne. Eh, yawa annaba ma sun ji tsoro lokacin, amma tsoro na iri na ɗabi'a. Yawa Annabi Musa ya ruwa a guje. Allah ce da shi mene? Eh, ya Musa aqbil wala takhaf. Allah ce Musa dawo, kar ka ji tsoro, innaka min al-aminina ko inni la yakhafu ladayya mursaluna. Annabawa ba sa tsoro a wajena illa man zalama. Azzalimai ne ke firgita a gabana, amma banda ku waliyan Allah, annabawan Allah madaukakin sarki. To da Annabi Musa ya dawo ne kuma sai Allah ce da shi mene? Qala khudha wala takhaf. Sai Allah ce kama, kama wannan macijiyar, wala takhaf, kar ka ji tsoron komai. Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mai da ita kamaninta na farko, ma'ana za mu mai da ita sandar da ka ko za ta koma haka din. Wani umarni labudda minhu, ko ba haka ba? Annabi Musa zo, macijin nan na sulu-sulu haka gashi nan mala, watakila ma ya fasa kai. Annabi Musa kawai sai ya kai hannu carab sai ya kama, kawai sai ga sanda ta dawo hannun shi. To yanzu wannan an gama bashi workshop, saboda akwai ranar da aikinta zai taso. Ina fatan fahimci wannan abin.
To yanzu kaga an bashi training kenan. Shi sa duk sanda za ku yi abu, to ana buƙatar training. Mutane za su fita harkar da'awa, wa'azin maguza ko musuluntarwa, to da buƙatar ku ba su training. Mutane za su je gidan marayu, za a je ziyartar marayu ko kuma wannan tsintattun yara da ake ɗin nan. Malamai sai tara ce to in kun je ga yadda ya kamata a yi, a ba da orientation akan abu. Ina fata an fahimci wannan abun. Za a je aikin hajji, bakin biya kuɗin aikin hajji, to ke alkafa har ki hau jirgi ki tafi ba, ki je a baki orientation ya ake aikin hajji. Duk a musulunci akwai wannan tsatsan, ba bature yake da shi ba. Amma yanzu wanda ya karanta turanci, ya yi digiri na farko, ya biya, ya zama yana da PhD, sai yana kallon musulunci kamar ba gidajen addini. Ba fassara maka musulunci da kamata ba ne. Ina fatan fahimta. Amma musulunci wallahi cikakken addini wanda yake babu naƙasa a cikin shi. Perfection da ke cikin addinin musulunci, ba wani addini ko wani tsari wanda yake 1/10 na addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka mu saba da kawo wayewa kai da kaza da mutane ba su training, matsaloli kaza. Shi sa a makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya muke da tsarin muhadarori, wa'azozi, dukkan sanda abu ya taso sai a ce bari a mutane. Yanzu kaga da azumin nan ya taso, aka ce bari a yi wa'azi game da hukunce-hukuncen azumi. Yanzu idan sallah ta zo, lokaci yayi, sai a ce to kuma za a yi wa'azi saboda fuskantar sallah da bikin sallah da yadda ake sallah da kuma kaza da kaza, a ƙara ba da orientation don mutane su shiga lokacin, shiga abin a cikin ilimi da basira. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. To nan an ba ni Musa wannan, gashi nan ya ɗauki sandarsa. Sai Allah ce to bari a ƙara maka kuma, wadmum yadaka ila janahika, ka sanya hannayenka a hammatarka. Hannu, aljanah asali fuka-fuki, amma abin da ake nufi a nan wajen ya sanya hannu a hammatarsa haka. Takhruj bayda, hannunka Allah ce zai fito yana fari, min gairi su'in, ba tare da wani mummunan abu ba, ba tare da cuta ba. Ba wai hannun zai fito saboda ya tashi ya zama kaman zabaya ba ne. Wani haske zai fito mai walwali kaman hasken rana. Ayatan ukhra, ita waccan macijiyar aya ce, wato alama ce aka baka. Kuji wannan kuma shi ma wata aya ce za a baka dan za a tura ka wani aiki. Annabi Musa kuma shikenan sai ya gwada din, sai sa hannun nashi, yana fulo da hannun sai wani harke fau fal, gashi na haka yalwal kawai na walƙiya haka hannun nan. Yanzu kaga ya samu evidence cewa eh to da ya sa hannun shi in aka zo muƙabala zai fito da wannan hasken kenan, ga macijiya kenan. Allah ce mun haka ne linureka min ayatina kubra, mun maka haka ne saboda mu nuna maka wasu kaɗan daga cikin manya-manyan ayoyinmu. To kun mace abun ko? Allah sa mu dace. To yanzu an ba shi ayoyi, an ba shi mu'ujizoji, an ba shi abubuwa zai tunkari zai aiki, amma ba a gaya mai aikin ba yanzu. Shine ga a ga mai. Bismillah malam. Izhab ila fir'aun.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Na'am.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. To Allah sai ya ce ga aikin da za a kallafa mashi cewa izhab ila fir'auna. Annabi Musa, ka tafi wajen fir'auna. Waye fir'auna? Wa ma adrakum ma fir'auna? Fir'auna wani halitta ne, wani bawa ne kacin bayin Allah, wanda ya mulki a ƙasar Misra, Egypt da kike ji ana cewa, wannan Egypt da kike ji ɗin nan dai, Misra nan, a nan ya mulki. Sunan Fir'auna wani suka ce suna ne na sarauta, kamar mu da ke cewa Sardauna. Sardauna suna ne sarauta, amma sai zama mene? Alami akan mene? Akan Ahmadu Bello ko? Eh, Kamar a ce mu ana a ce maka wane fagaci. Fagaci sunan mutum ne ko sunan sarauta? Sunan sarauta ne. Ko a ce dokaji, sunan sarauta ne. Kun fahimta ko lamido da wasu. To sunan Fir'auna sunan sarauta ne na sarakunan ƙasar Misra, kamar Hirakala, kamar wannan, kowace gari suna da nasu sunan sarauta din. To amma shi wannan Fir'aunan Allah bai gaya mana sunan shi ba. Don haka malaman Islamiyya kuna kuskure, sai ku je ku sa wai yan Islamiyya ko ta matan aure ko ta yara, wai a gano maku asalin sunan Fir'auna. Me alaƙa mu sanin sunan Fir'auna? An sha zuwa mu wani tambayo, malam, an ba mu aiki ne a makaranta, wai me sunan Fir'auna? Sai ce to me alaƙa ka da sunan Fir'auna? Abinda Allah ya son sani shine mene Fir'auna. To sunan shi Fir'auna. Ko kuma ce maka ya sunan baban shi ko maman shi, baka da alaka da wannan. Ka san wasu malaman Islamiyya suna so sai sun burge suna, wai su masu bincike ne. Kawai sai a kirkiro unnecessary questions, wasu ba irrelevant ma, ba su da alaka da abin da ake, sai a zo a ba mutane su ta wahala. Kuma an gawo sai ka ce to me amfani wannan tambayar? Shi ma ba zai baka ba amsa amfanin tambayar ba. Da tambaya nawa ne farlan alwala, to wannan dole mutum ya sani. To shi Fir'aun da kike ji, wani basarake ne tashi da uwar shi da uban shi an san su, da baffunan shi da kawunansa da kowa an san nashi fa. Kun fahimci wani abu? An san salsalar su, yana kuma da mata. Kun fahimci wani abun ko? Sannan an san mai rufa mai girki da mai bashi abinci da mai mai kaza. Kuma san an san bayin da yake shiga ya kashi ya yi fitsari. Amma rana ɗaga ya ce wai shine ubangijin mutane kuma. Allah sa kun ga abin da ke nufi. Wai wannan ya tashi waye gari ya ce shine Ubangiji, har yana ce masu ma alimtu lakum min ilahin ghairi fawqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan la'alli ablugu la'alli atali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin.
أطلع من الكاذب.
Kun fahimta? Ya tara mutanen Misra ke cewa kai mutanen Misra, ni fa ban san kuna da wani Ubangiji in ba ni ba. Suka ce haka yake labai Allahn alloli. Kun fahimta? A wata kuma ya ce wai mene? Ana rabbukumul ala. Ce eh, na yadda akwai alloli, gwamna wane shi ma Allah ne, minista wane shi ma Allah ne, duk akwai. Sannan Allah da kuke bauta tun da ya hana kowa bauta yan gumaka, sai ce to na yadda, amma ya ce shi shine babban Allah ɗin, shine overall Allah. Ina fatan fahimta. To irin wannan kafircin da tursasa mutane sai sun wannan, an samu ɗaiɗaiku a tarihi sun kamar na Marudiya irin wannan, amma ba irin na Fir'auna ba. Da haka a cikin kafaran duniya kakaf ba wani kafiri irin Fir'auna ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Kafiri dai irin Fir'auna ko to ba a samu ba. Shi sa ba wani kafiri da Allah ya kira sunan shi a Ƙur'ani irin Fir'auna. An kira sunan shi wurare daban, da kaji Musa za ka ji Fir'auna an kira shi. Bahaushe ma hakar magana yi, Musa a Fir'auna a zuci, Musa a baki, Fir'auna a zuci, saboda alaƙar su. Ina fata an fahimci wannan abin. To wannan shine Fir'auna. Sannan bijani zalika kulli, sannan Allah ya bashi ƙarfin soja, yana da sojoji, ga ƙarfin tattalin arziki da gidajen yari da waye, gashin kuma azzalimi. Banu Isra'ila waɗannan dai da kake gani, Yahuda da suke kashe musulmai a Gaza, kakanninsu haka ga sha wahala da shi. Duk Banu Isra'ila a Misra ba dama ya riƙe tattalin arziki, ba dama ya wata siyasa ta a zo a gani. Hasali ma sai da aka kai lokacin da aka raba shekara ɗaya, wannan shekarar ta yanka ce, duk matan Banu Isra'ila sun haihu duk yanka su za a yi. An sa Fir'auna taɓa sa wannan dokar. Ba Yahude bai ji daɗi ba. Haka aka mai wulaƙanci. Sannan da matansu da iyayensu kuma su ne masu aikin gona, su ne masu aikin wanke-wanke. Su kuma 'yan ƙabilar Fir'auna ba sai dai a ci daɗi a more kawai a bacci. Haka aka wulaƙanta Banu Isra'ila a Misra.
Ya ringa musu wani wulakancin. Yuzabbihu abana'ahum wa yasahi nisa'ahum, yana yanyanka ƴaƴansu matan kuma sai ya ce to wannan ai mata ne babu za su iya. Kun san dalili? Saboda yana da labarin cewa za a yi wani sarki, wani babban shugaba cikin mutanen Banu Isra'ila, shi yasa sai ringa yanyanka su kawai ana abin nan. To suna cikin wannan halin ne sai Allah ya ku Annabi Musa. To mahallin shayi shine abin da ke so ku gane, irin wannan jabberanci da wuce iyaka da zai keke da Fir'auna yake da shi. Yau kuma ga Annabi Musa an bashi training na kwana ɗaya, amma ya koya. An ce ka je ka samu shine idhab ila fir'auna. Allah ce ka tafi ka samu Fir'auna, innahu daga, ya wuce iyaka, ya sake. A kafircin ma akwai masu ɗan dama dama, amma shi a kafircin ma ya wuce haddi, don ya yi da'awa cewa shine Allah, ana rabbu. Rabbu fa ya ce, in an ce rabbu kuma shine wanda ya halitta, yake kula da halitta. Yanzu kaga Allah ya halicce mu, ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya ba mu iska, ya ba mu kaza, ya ba mu lafiya. To wai sai da awa wannan dishi yake, shine ma'ana ana rabbukumul a'la. To shine sai Allah ce rabbi innahu daga. Qala, sai Musa ce tab, aikin babba ne. Irin wannan aiki yana buƙatar mutum yana da faɗin ƙirji, yana da yawan zuciya, saboda ya fuskanci ƙalubale, zai fuskanci rejecting. Sai ne sai ce rabbi shrah li sadri, ma'ana na ji na bi, amma Allah ina roƙonka Allah ka buɗa min ƙirjina. Ishrah li sadri, ka buɗa min ƙirjina ya zama yana da faɗi, zai iya tunkara wannan ƙalubalen. Wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙe min al'amura, duk abin tashi Allah ka sauƙaƙe min, kakka sa ya zama yana da wahala a gare ni. Wahlul uqdatan min lisani, akwai wani ƙulli da ke damuna a bakina, ina fama da shi wajen magana, ba na iya magana sosai da ya kamata. To wannan ƙullin ya Allah ka warware min shi ya zama ba shi a bakina. Shi kuma wannan ƙullin sun ce malaman tafsiri suna cewa lokacin da maman Annabi Musa ta gama shayar da Annabi Musa, an yaye shi kenan. Kun fahimta? Sai matar Fir'aun ta ce to a dawo mata da ɗanta. Bata san fa yau maman Annabi Musa ita ce uwan Musa ba, da haka ita wajenta ɗanta ne. Shikenan sai a ta abin nan aka kawo shi, aka yi mai taro na manya, gashi nan sarakuna ne, hakimai, duk an zo an tattaru, ga ɗan hajiya zai dawo. Aka zo aka yi mai kyaututtuka. To da aka zo da shi, yadda suke cewa malaman tafsiri shine sai aka Fir'auna sai ya ɗauke sai ya ɗora a ina, a cinyin da ake ajiye yaro ɗin nan. Aka ce yana kallon Fir'auna kawai shi da ya kama gemun shi da ya cizga, sai da Fir'auna ya kifa ƙasa haka, ya cizge gemun kuma. To fa sai aka ce, ya ce wannan ba yaro ba ne, wannan ba yaro ba ne. Yawwa, ina fata an fahimci wannan abun. Sai yan ba ka ce Fir'auna ai kai ka ja, ai dama kuma aka ce wai Fir Musa, an suke cewa kamar a cikin hadisul futun za mu karanta cewa Annabi Musa ya fara magana yana cewa sai na ka da kai, sai na ka da kai, sa'asra'uka, zan kau da kai, zan kaza, yana faɗa haka yaro ƙarami. Sai ba da ce kai yaro ƙarami yana ga laɓe wannan abun kaffai zama wancan da zai kifar da gwamnatinmu ne fa. Suka ce laɓe kana ji na ga maka wani maganin ba ka ɗauki mataki ba. Nan da nan sai ce a kira masu yanka, a yanka yaron na a huta. Nan da nan mata ta ce a dan Allah ku bari yaro ne bai hankali ba, a jaraba shi mana a gani, a kawo lu'ulu a aji, a kawo garwashin wuta aji, a ga wanda zai ɗauka. Da aka zo aka aje lu'ulu garwashin wuta, Annabi Musa shine suka ce sai ya ɗauki garwashin wuta ɗin sai ya sa a baki. Amma ni tun daɗewa ina da shakka kan wannan abin, wani yaro zai ɗaukan garwashin wuta kuma bai saki ba har ya sa a baki? Ko babba ne da wahala wannan abin yi. Amma ni ban ga wani malami da rejecting din wannan magana ba tukun, amma wannan abin wa fin nafsi shay. Ina fata kun fahimci wannan abin. To suna cewa wannan shine sanadiyar ya ɗauka ya sa a baki, shine harshen ya zama sai zama yana da inda inda, yana in'ina, yana tamtama. Kun san tamtama? Ta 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 za wani haka yi haka, ko kuma am'ama, Amma yana da ina dai a bakinsa. Kun fahimci wani abun ko? To shine yake roƙon Allah ya warware masa wannan. Amma abin da ni na fahimta, wala alamu, wani Allah na cire kan cewa halicci mutum da mene da wannan in ina din, ba wai sai wani abu ya faru da shi ba. To shine ke roƙon Allah ya yaye masa wannan abin. To amma kuma Annabi Musa a nan ku ji, wahalul uqdatan ya faɗa, bai ce al'uqadu kulluha kulluha ba au kullaha. Da ya ce Allah duk wato gwaranci da bakina da ina, Allah duk matsalar da nake da shi na rashin bayani sosai, Allah ka yaye, to da Allah yaye masa. Amma sai kira wata guda ɗaya ce, sai sa Allah cire mai wannan guda ɗayan. Shi sa har da ya je wajen Fir'auna yana wa'azi, sai da Fir'auna ya aibata shi da bai ma iya magana ba. Amma ana khairun min hadha alladhi wa mahinun wala yakadu yubin. Yana tambayar mutanensa, ni ne mafi alkhairi ko wannan? Wai ce Annabi Musa wulakantacce. Wala yakadu yubin, yana magana bai iya fayyace maganan ma. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah ya kiyaye. Ce wahalul uqdatan min lisani, ya ce ya Allah ka yaye mun kulli da ke cikin harshe na. Ina fata mun fahimta. To kuma mu ma kullun nan ya zo na karatun dole zai tsaya sai in Allah kai mu ranar Asabar kenan ko. Mu haƙuri, Juma'a ɗin nan mu haƙura da ita, saboda ko an zo in za a yi sai ƙarfe 2:30, kuma wasu ka cewa ai a lokacin ana ta shirye-shirye kinsa sani na abin nan, ga kuma tsananin rana da ake fama da ita. Da haka mun so a ce amfani da Juma'a na, amma ba zai kuma a ce mu yi da safa ba a zuwa, ba zai yiwu ba. Da haka dole mu kete ranar Juma'a ɗin sai ranar Asabar insha Allah ta'ala. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.